نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya Sunna da ke nan unguwar Tudun Wada a kan titin Dallato a cikin birnin Sokoto, Najeriya, domin ci gaba da karatun tarihin farin jeka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin littafin Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin. A yau Lahadi muna 6 ga watan Zulqada, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 4 ga watan 5 shekara ta 2025. A yau kuma insha Allah za mu tashi akan wato wata gaba babba, ita ce gazwatu Uhud, wato yaƙin Uhud da an kai. Dama a dukkanin yaƙe-yaƙen da aka yi a musulunci, yaƙe-yaƙe guda uku sun fi kowane shahara, kuma ƙur'ani ya fi ambatonsu gurare da yawa. Na farko shine yaƙin Badar, wanda mun karanta shi a baya, Badar Kubura da Badar Asugura. Na biyu shine yaƙin Uhud. Na uku kuma shine yaƙin Hunain. Walaƙar nasarakumullahu. Saboda haka yau za mu tashi akan gazawatu Uhud. Uhud, kamar yadda muke yawan ji an ce an je dutsen Uhud ko a Madina, sunan dutse ne wanda yake shahararre, babban dutse wanda yake ya kai kusan kilomita 10 wani abu. Babban dutse ne, kuma dutse ne mai tarihi. Yasa ya tabbata hadisin Buhari, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce jabalun nuhibbuhu wa yuhibbuna. Manzo ce dutsen Uhud dutse ne wanda muke son sa kuma shi ma yana son mu. Saka an samu wannan yaƙi suna gazawatu Uhud, wato yaƙin Uhud, saboda me? An yi shi ne a wato wajen dutsen Uhud. To shi sa sai aka jingina yaƙin da wato Uhudu. Malaci walamma asaba Quraishan ma asabaha bi Badrin, a lokacin da abin da ya samu Quraishawa ya same su a Badar, na wato aka kakkashe su, aka karɓe dukiyoyinsu, suka cika rigarsu da iska, suka kwashi kunya a hannu, suka koma Makka ba kuɗi ba ɗaukaka, sai ƙasƙanci da wulaƙanci. Muhammadu nan sallallahu alaihi wasallam da suke renawa, suna faɗan maganganu a kansa, suna gan cewa da shi da mabiyansa ba kowa ba ne ba. To yau an waye gari Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun nuna ma Qurayshawa cewa al'izzatu lillahi wa lirasuli, buwaya da ɗaukaka yana ga Allah da manzon Allah. Saka Quraysh sun kwashi kashinsu a hannu, Sun koma cikin damuwa da baƙin ciki, suna cikin sunu. Wa ughliqat fi wujuhihim turuqut tijara, sannan kun bugu da ƙari sai aka rufe musu hanyoyin da suke bi su tafi neman abinci, yin kasuwanci, balaguro. Dama mun ambata a baya, garin Sham a wannan zamanin kai ka ce Dubai ne a yanzu. Saboda mutanen Makka ba su da wani ta cibiya, markazu tijari, cibiya ta kasuwanci inda suke zuwa su sau kaya masu yawa masu sauƙi su saida kamar wato Sham. Ba su kuma da hanyar zuwa Sham sai sun bi ta kusa ga garin Madina ko sun zagayo garin Madina. Yanzu kuma garin Madina asbaha daral Islam, ya kuma gari na musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi sahabbai suke iko da shi. Kuma da suna jin su Quraysha suna da izza, suna ɗaukaka, suna alfahari. To yanzu an kashe manya-manyan su, an kashe jarumansu, an karɓe dukiyoyinsu, sun kaskanta gaban duniya, sun walakanta. Saboda haka suna kwarjinin biyowa ko ta gefen Madina su yi bypass, tsoro suke ji karmi tarihi ya maimaita kansa. Saka yanzu an rufe masu hanyar wato kasuwanci. Wannan yasa ishtama'a man baqiya min ashrafihim ila Abi Sufyan ra'isu tilkar il allati julbat alaihim almasa'ib. Sai waɗanda suka rage daga cikin manya-manyan ƙwarai da ke ganin girman su, masu matsayi da daraja, sai suka yi kwamiti suka samu Abu Sufyan, wanda shi Abu Sufyan idan ba ku manta ba shi ne ya jagoranci wancan fataken da za su je kasuwanci a Sham. Lokacin da kuma suka dawo, abin da ya faru ya faru, suka gudu, aka zo aka haɗu a Badar, kuma suka kwashi wato kashinsu a hannu. Suka zo suka same shi suka ce, to yanzu dai kaga abin da yake faruwa a garin nan na Makka, yanzu da mu da wani da wani kaɗai muka rage. Mafi yawan wanda muke ji da su, muke alfahari da su, manyan garin nan masu faɗa a ji, wanda ake ganin jarumai ne masu kuɗi, Muhammadu ya kashe su da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. To mu yanzu shawarar da muka zo da ita shine, tun da aka dawo daga Badar, abin da ya rage na wannan kayan kasuwanci da aka dawo da su daga Sham, dama an zo an aje su Darun Nadawa. To mu shawarar mu yanzu shine a sanar da mutane cewa fa su sani 'yanci da ɗaukaka da girma sun fi dukiya. Saka su yadda kowa ya ba da rabin abin da ya mallaka. Mai miliyan 1 a wannan dukiya ya ba da rabin miliyan, mai miliyan 5 ya ba da miliyan 2.5, mai miliyan 10 ya ba da miliyan 5, kowa ya ba da 50%, kaso rabi abin da ya mallaka cikin wannan dukiyar. Mu kuma za mu yi shiri mai kyau, za mu tanadi sojojin yaƙi wanda laƙe bala lahum, wanda ba yadda Muhammadu sahabai za su yi da su. Sannan za mu nemi taimako, za mu yi alliance, za mu haɗa kai da sauran mutanen da muke da alaƙa da su na tsawon ɓangarori, mu zo mu yi shiri babba, mu ɗauki fansa, mu gama da Muhammadu da sahabbansa, a daina labarin musulunci. Wa kanan mawqufa bi Darun Nadawa, malaci dama dukiyar tana nan aje ta Darun Nadawa. Walam takun sullimat li ashabiha ba'd, ba wanda aka ba cikin masu ita, an ce a aje sai an yi shawara an ga me za a yi. Faƙalu, suka ce, inna Muhammadan qad watarana. Ce Abu Sufyan, ka sani Muhammad watarana, ya maida mu tsirara, ya gama da mu. In an ce watar shine an fidda ka a cikin dukiyarka, kayi asara.
Isa zo hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man fatatu salatul asr faka annama wa tara maluhu wa ahlahu. Duk wanda ya rasa sallar la'asar kin jama'a, asarar da ya tamkar wanda aka buga mai waya ne aka ce wane kana yana yi sauri gida, shi gidanka ya ƙone, iyalinka sun ƙone sun mutu. Shine watar haka Muhammadu ya ban mu tsirara, ya sa ana mana kallon wani irin kallo, ana hararen mu yanzu ba mu da wata kima ko daraja. Ya kashe manyanmu, ya amshi dukiyoyinmu, ya kaskantar da mu. Wa qatala khiyarana, ya kashe manya-manyan mutane daga cikinmu. Wa inna radina an natruka ribha amwalana fiha. Saka mu yanzu abin da muke so shine mun yi shawara da mutane, kowa ya gamsu cewa wannan duke ta dawo daga Sham, duk abin da yake riba ne wanda ya samu to ya bayar da ita. Isti'dadan li harbi Muhammadin wa ashabi, saboda mai aje a yi shirin yadda za a yaƙi Muhammadu sahabbansa, buga cewa mun gama da shi mun huta. Wa qad radina bi zalika kullu man lahu fiha nasib. Duk wanda yake da dukiya a ciki ya riga ya yadda ya amince ba jayayya. Wa kana ribhuha nahwa min 50 alf dinar. Riba kuma da aka samu a wannan kasuwancin ta kai dirhami 50,000, kamar yanzu ka ce ta kai naira biliyan 2. Waɗansu malaman tarihi suka ce idan aka je Sham aka sau kaya, wanda aka tafi da kuɗinsa naira miliyan 1, in aka sau kaya in ya dawo naira miliyan 2 yake sayar da su. Mai miliyan 2 miliyan 4 ke sayar da, saboda me? Wata uwa duniya ce ake tafiya wuri mai nisa, za a ɗauki wata ɗaya zuwa wata biyu kafin a je a dawo. Sannan kuma can ne cibiya ta duniya baki ɗaya wani lokacin ta Laraba ta kasuwanci. Saboda haka shi yasa sai kasance wannan ribar ita ce rabin dukiyar. An sau kayan biliyan 2, an saida su biliyan 4. Yanzu naira biliyan 2 su ne za a bayar domin a yaƙi musulunci da nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fajama'u li zalika rijal, sai suka tattara mazaje mayaka waɗanda aka sani fitattu. Fashtama min quraishin 3000 rajul ma'ahum al-ahabish wa hum khulafa'uhum min bani al-Mustaliq wa bani Haun bin Khuzaima. A cikin Quraishawa da kuma wanda suke tare da su na khulafa'u nasu, aka tattara mayaƙi soja mutum 3,000. Mutum nawa? 3,000. Wa ma'ahum Abu Amir ar-Rahib al-Aus. A cikinsu akwai Abu Amir ar-Rahib wanda manzo Allah sa mai suna al-Fasiq. Wa kana qad faraqa al-Madina karahiyatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi Abu Rahib da zaune yake a Madina, yana bin addinin Nasara, yana jiran zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowar manzo Allah ya bayyana, aga manzo Allah baya daga cikin Banu Isra'ila, shi Balarabe ne. To sai wannan hasada ta ɗauke suka ƙin imani da shi, sai ya ji ƙyamar ma zama Madinan, sai ya baro. Wa ma'ahu adadun mimman hum ala shakilatihi, tare da shi akwai waɗansu jama'a masu yawa wanda suke akan wato hanyarsa ta addininsa. Wa kharaja ma'ahum jama'atu min a'rabi Kinana wa Tuhama. Haka kuma mutanen Makka suka samu haɗin kai da goyon baya na wato Larabawan Kinana da kuma na Tuhama. Wa qala Safwan bin Umayya li Abi Azza ash-Sha'ir. Sannan bayan wannan sai suka yi ƙoƙarin neman waɗansu Tauraru a cikinsu wanda suna da wato rawar da za su taka wurin ganin yaƙin yayi nasara, sun kururuta sojoji, ba su bari sun samu wato sun yi ƙasa a gwiwa ba. A cikin hanyar da suka bi shine Safwan bin Umayya ya wato yi ƙoƙarin neman wannan shahararren mawaƙin da ake ce ma Azza, alladhi la yansa alqari wa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manna alaihi bi Badr wa atlaqahu min ghairi fida. Wanda yake shi wannan shaɗin Azza, kar ku manta, yana daga cikin kamammun yaƙi a Badar, yana cikin mushirkan da aka kama a yaƙin Badar. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai baiwa, ya tausaya mai, ya ji ƙanshi, ya ce a sake shi ba tare da ya ba da komai ba, amma da wani sharaɗi: innaka rajulun sha'irun fa inna bilisanik. Manzo Allah ce kai mutum ne mawaƙi fitacce mai jama'a wanda ake saurare ko ina. Abinda muke so shine ka taimaka mana da harshen ka, kai amfani da wannan hikima da fasaha da Ubangiji ya baka, ka taimaki wannan tafiya ta addinin Allah, shine musulunci. Faƙala, shi yasa sai shi Azza ya ce masu, inni ahadtu Muhammadan Allah a ina alaihi. Ya ce ka fasanni nawa Muhammadu alƙawali cewa ba zan ƙara taimakawa kowa a kansa ba. Wa khafu in waqa'tu fi yadihi marrata thaniya alla anju. Yace kaji abu na ɗaya, na mai alƙawali, ba na so in kare wannan alƙawalin. Na biyu kuma ina jin tsoro in na kare wannan alƙawalin, na biyu ko aka je reshe juye da mujiya, ba a samu nasara ba. In fa aka ƙara kama ni cikin kamamman yaƙi, to na san ƙaryata ta ƙare, ba da ban da abin da zan faɗa, magana in tsira bata ko taso ba. Falam yazal bihi Safwan hatta ata'ahu. Safwan dai ya dinga wato bin sa da magana, ya dinga lallashinsa, ya dinga mai alƙawulla, ya nuna mai muhimmancin ya zuwa tafi tare da shi, har ya walwala alƙawarin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bisu wato rundunar Qurayshawa. Me wannan yake nuna mana? Tasirin mawaƙi, tasirin mawaƙi. Yanzu kwanan nan kun ga zuwan shugaban ƙasa ina? Katsina. Cikin wanda suka je wurinsa akwai wa? Akwai Rarara. Ga shiga shugaban ƙasa, ga amaryarsa. Sau tasirin mawaƙi yanzu har mawaƙi ya kai taron da za ga gwamnoni, ga ministoci, zai zo ga shiga shugaban ƙasa a taɓa a yi annashuwa, shugaban ƙasa ya girgiza mai. Saboda me? Yana da abin da zai faɗa a saurare shi, ya ja hankalin mutane. Muna ganin irin taimakon da Rarara yake a ƙauyensu, taimakon da yake ga mutane na kayan abinci. Allah ya saka mai da alkhairi. Muna fatan Allah ya shiryar da shi ya bar taimakon azzalumai, don babu shakka wato Rarara yana tare da waɗanda in yi bai yi wasa ba, wanda Allah ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Kar ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci sai wuta ta shafe ku. Yana ji yana gani, ya san mutum azzalumi ne, mayaudari ne, macuci ne, zai zo ya ɗauke shi, ya haska shi, ya ja hankalin mutane a kan sai ya tafiyar da tunanin mutane. Wannan haɗari ne ba ko ɗan ƙarami ba. Allah ya shirya da shi, ya gane da shi da shi da makamantan shi. Malam ya ce wa zahaba yastanfirun nas li harbil muslimin. Saka sai shi kawai Azza ash-sha'ir ya tafi wato yana ta ƙoƙarin jan hankalin mutane domin su zo a yaƙi musulmi. Wadda Jubair bin Mut'im gulaman habashiyyan lahu, Shi kuma Jubair bin Mut'im sai ya kira wani bawansa Habashi, wanda yake ba Habashi ne, baƙar fata ne. Ismuhu Wahashi, sunansa Wahshiyun. Wa kana ramiyan qallama yukhti, mutum ne wanda ya shahara wurin iya halbi da kibau. Yana da wahala ya halba kibiya sau 10 ɗaya ko biyu ta kuskure, duk inda ya halba sai ya samu. Fitaccen wato ya shahara, ya yi fice, ya kware a wurin mi, a wurin halbi. Karka manta da kibiya ita ce mi babban abun yaƙi. Kamar irin mota na shi ta yaƙi yanzu da daga nan za ta yi halbawa ta je kilomita kaza, ita ce kibiya a wannan zamani. Don shi da abin da za ka riƙa ga hannu sai ga ka ga mi, sai ga ka ga mutum. Amma ita kibiya yana nesa za ka gama da shi. Duk wannan fashiri ake yi mi aure musulmi mai latan wahida, a tattara ƙarfi baki ɗaya a ga cewa an wato kawo musulunci hari, an gama da da'awa ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka faƙala lahu, sai Jubair bin Mut'im ya ce masa, ukhruj ma'an nas, ina baka umurni wannan yaƙin da za a fita to ka bi tawaga Qurayshawa ka zo ka fita a yaƙi da kai. Fa in anta qutilta Hamzata, fa in anta qatalta Hamzata bi ammi Tu'aymata bin Adi fa anta hur. Yace ina ma bushara cewa ni babban abin da nake nema gurin kan ka tafi yaƙi shine ka bi duk hanyar da za ka bi ka kashe Hamza bin Abdul Muttalib, dan uwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma abokin shayarwarsa, kuma asadullahi, zakin Allah. Shi kawai nake so in ji labarin ka kashe shi. Saboda me? Shi ne wanda ya kashe baffa na Tu'aymatu bin Adi. To idan kai wannan, to daga nan na yanta ka, ka zama ɗa, ka tashi daga bauta. Tare da wannan dai Habashi bai gamsu ba, ya ce mai gida harkar nan fa ba ta yi, ba na iya fita. Mi kake ji, mi kake tsoro? Ya ce to bari in gaya ma wani abu. Idan ka tafi ka dawo, in ka kashe Hamza, to bayan ka zama bawa, ka zama ɗa, sannan kuma duk irin jin daɗin da nake na rayuwa kai ma za ka wannan jin daɗin. Zan baka dukiya mai ɗimbin yawa, ka zama cikin mawadata, ka samu walwala, ka sheƙe ayakka. Idan kuma ƙaddara ta riga fata, ka mutu can wurin, matanka da 'ya'yanka za su kasance tamkar matana da 'ya'yana. Duk irin kulawa da zan yi masu, da ɗaukan nauyi, da more rayuwa da jin daɗi, yadda zan yi iyali na haka zan yi wa iyalinka. Saka kar ka damu, ka je kawai ka ci gaba. Saboda haka sun makaraja aljaish, daga nan sai rundunar mutanen wato Maka Ƙuraisha suka fita. Wa ma'ahum alqiyan wad-dufuf wal ma'azif wal khumur. Daga nan suka yi guzuri, suka nemi 'yan mata matasa 'yan bana bakwai wanda suka iya waƙa, suka nemi kayan kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, suka yi tattalin giya da kayan shaye-shaye, duka aka tattara za a yi mi a fita. Wastahabal ashrafu minhum nisa'ahum kaila yanhazimu. Bugu da ƙari kuma duk wanda yake wani a cikin Ƙuraishawa ya ce to abin da ya kamata su manya ne su je da matansu. Me sirrin?
Dan kar su ja da baya. Mata suna gefe suna kallon abin da ake yi. In ka gudu da annabi gida ce ashe ke dama matsoraci ne. Sai manya suka taimi suka tafi da wato matansu. Walam yazaru sa'irina hatta nazalu maqabil madina bi Dhi Hulaifa. To haka fa suka kama hanya suka fuskanci Madina, su ya da zango su tashi, ba su tsaya ko ina ba sai da suka je gab da garin Madina. Sai suka tsaya da zango daidai Zulhulaifa, ina nan ne wato miƙati na mutanen Madina da wanda yake kusa da su. Yanzu Ƙuraishawa sun baro Makka, sun gama shirye-shirye, ga sun iso garin Madina. Su nawa? Su 3,000. Sun zo da mata 15, ba don kuma saboda me? Su yi musu kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe su shajja'a su. Sannan suna tare da raƙumi 3,000, suna da surke na yaƙi guda 700, sannan suna da doki guda 200. Mutum 3,000 ga raƙuma nawa? 3,000, kowa da raƙuminsa. Ga surke nawa? 700. Surke a wannan lokacin kamar ka ce mota yaƙi ce bulletproof, wadda idan soja ya shiga kawai zai rinka ruwan bama ba mai ba a shi ko an bugo ba a samu shi. Shine mi? Shine surke na wannan lokacin. Wanda ya halbo kibiya sai dai ta buga ta faɗi, wanda ya kawo sara sai dai takobin shi mi ya langwaɗe, ba abin da zai same ka. Guda 700 suke da shi. To bari su musu al'ummar musulmi ya suke. Amma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa kana qad balagahu al-khabar min kitabi ba'atha bihi ilayhi amhu Abbas bin Abdul Muttalib. Amma shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam labari ya riga ya isan masa ta hanyar littafin da baffansa Abbas bin Abdul Muttalib ya tura masa. Lokacin Al-Abbas bai musulunta ba, yana Makka, yana matsayin mushriki, yana cikin manyan mutanen da ya kamata a fito tare da su, amma sai bayar da uzuri, ce kun san abin da ya faru a Badar, kun san abubuwan da muka yi, yanzu akwai uzuri ba zan samu fita ba. Yana ganin sun yi shirin fita, sai zai sa aka samo mai wani wato ƙwararre a wurin hawan doki, ya shirya da shi, suka yi jinga. Yanzu misali ga sallah baka samu ɗinki ba sai 25 ga Ramadan ka samu ka sai shadda. Ɗinkin da ake 5,000 nawa za a yi mashi? 10,000 ko? To haka ya tsadance da shi, ya ninka maka ce abin da nake so da kai shine cikin kwana uku, wuni uku da dare uku, ka tabbatar da ka isa garin Madina, ka hannunta Muhammadu Rasulullah wannan takardar. Garin Madina kusan kilomita 500 ne daga Makka, amma a kwana uku ake so ya kai. Kai ka san ba ƙaramin fitaccen mahayan doki ne ba. To kuma haka aka yi, cikin kwana uku ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Quba ya hannunta mai takardar Abbas bin Abdul Muttalib. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi yana tare da sahabbai, sai ba Ubay bin Ka'ab ya ce karanta man me aka rubuta kaza, ga sunan yanzu sun taso daga Makka za zo Madina su yaƙe ku. Sai manzo Allah sai ce to rufe wannan takarda din, kar ka gaya ma kowa. Kawai sai manzo Allah Ya hau doki daga Quba sai isa garin Madina. Kun san da Quba ƙauye ne ko? Kan misali yanzu ka ce Kalambaina, da kan wuri da Kalambaina, ka kaddara kan wuri masallacin Bello nan ne masallacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gidansa, to kamar a Kalambaina ne. Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baro sai ya zo. Walamma wasalat al akhbar bi iqtirab al mushrikina alo ihim ya ce allazi lam yakhruj ma'a al mushrikina fi hadha harb, domin shi Abbas bin Abdul Muttalib bai fita tare mushrikai ba a wannan yaƙin. Muhtajjan bima asabahu yawm al badar, ya ba su uzurin cewa kun san ranar Badar fa ga abin da ya faru da ni, saboda haka yanzu ba zan fita ba. Walamma wasalat al akhbar bi iqtirab al mushrikina, a lokacin da labarai suka iso cewa fa mushrikai suna gab da su shigo garin Madina, jama'a alaihi salatu wassalam asabahu, sai manzo Allah sai tattara sahabbansa wa akhbarahumul khabara, sai ya ba su labari cewa to kun ji kun ji kun ji abin da yake faruwa. Wa qala, sai manzon Allah ya ce ku bari in gaya muku wujhatun nazar ɗina, abin da nake fahimta ra'ayina, abin da ke ganin shi ya kamata a ce mun yi a wannan yaƙin. In ra'aytum an tuqimu bil madinati, in kuna ganin kamata ya mu zauna a garin Madina kan mu fita, wata da'uhum haythu nazalu, duk inda suka sauka mu ƙyale su, mu sa musu ido, in sun isa su shigo garin Madina mu gasa musu aya ami a hannu. Fa inhum aqamu bi sharri maqamin, in suka ce can za su tsaya to sun bata rawarsu da tsalle, ba abin da samu sai wato sharri sai asara, ba za su ci nasara akan mu ba. Wa inhum dakhalu alaina qatalnahum, in kuma suka yi gigi cewa bari su shigo garin Madina to sun zama nama. Kawai sai mu yi mi, sai mu yaƙe su. Ta yaya? Mu dama mun shirya muna cikin gari, mun san hanyoyin Madina, mun san gidajen Madina, mun san malaba, kowa ya san daga gidan shi inda zai tsaya ya yi halbi ko ya kai sara, ya san lungun da zai tsaya, wani ya san gunda zai hau. Sannan kuma yara za su fito su ma suna kabbara suna jifa, mata ma za su ba da mai kurmusu, za mu ruɗa su baki ɗaya su zama nama mu gama da su. Mazala ce ni wannan shine abin da nake fahimta ra'ayina, kar mu fita a Madina mu yi zaman mu, in sun isa su shigo garin Madina. Fakana ma ra'ayi shuyuhul muhajirin wal ansar, wannan ra'ayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan tsari na yaƙi, sai aka samu dattawa daga cikin almuhajirin cikin al'ansar suka gamsu cewa lalle haka ya kamata a yi, domin alharbu khudu'a, shi yaƙi ɗan zamba ne. Wara'a zalika aidan Abdullahi bin Ubay, haka kuma Abdullahi bin Ubay bin Salul ra'asul munafiqina, shugaban munafikai na Makka, shi ma sai ce lalle ni ma haka nake gani. Amma shi yana da me? Yana da manufa. In an fita bai fita ba za a aibanta shi. Ma ya zo na Madina fa zai kwanta ɗakin mata shi ta bacci, ba wanda zai gane cewa ya ta ko bai fita ba da shi da mutanensa. Amma al-ahdath wa khususan man lam yashhad badaran minhum, amma matasa masu jini a jika 'yan bana bakwai, musamman waɗanda ba a yaƙin Badar da su ba, fasharu alaihi bil khuruj, kace manzon Allah mun ji abin da ka faɗa, amma mu fahimtar mu abin da yafi Shine mu fita mu tarbe su, ba maganin a zauna a garin Madina. Mun ji tsoro kenan, sai su zauna can suna alfahari, suna cika baki, suna kaza. A'a, mu fita su gane cewa mu mazaje ne, ba abin da muke tsoro daga gare su. Wa kana ma ra'ayihim Hamza bin Abdul Muttalib. Hamza bin Abdul Muttalib yana tare da wannan matasan a wannan ra'ayin. Shi ma bugu da ƙari sai da ce manzo Allah sun ce ya Rasulullah, ce me? Ya ce ni wallahi manzon Allah ko ruwa ba zan ƙara sha garin Madina ba sai na ga mun haɗu da wa'annan mutane, duk abin da zai faru ya faru. Wa ma zala ha'ula ibn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta tabi'a ra'ayahu. Wa'annan matasan da kuma su Hamza da masu wannan ra'ayin ba su gushe ba, suna ƙoƙarin gamsar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fita garin Madina shi yafi amfani, shi yafi maslaha, har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamsu, ya ce to shi kenan a yi shiri a fita. Li'annahum aktharuna adadan wa aqawuna jaldan, domin waɗanda suka ce a fita su ne masu yawa a cikin mayaƙan, sannan kuma su ne jarumai, matasa ne 'yan bana bakwai wanda ba abin da suke gudu. Fasallal jum'ata bin nasi fi yawmiha li ashir khalawna min Shawwal. Saboda haka ana tauna shawarar ranar Alhamis, ana wayo gari ranar Juma'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zai bayar da sallar Juma'a a cikin wato watan Shawwal, bayan 10 ga Shawwal. Wa haddahum fi khidbatiha ala thabat was sabr. Sai manzo Allah sun amfani da wannan hudubar ta Juma'a ya kwadaitar da al'umman musulmi akan muhimmancin wato tsayuwa tsayin daka a wurin yaƙi da kuma yin haƙuri. Wa ƙala lahum, ya ce masu lakumun nasru ma sabartum, matuƙar kun yi haƙuri to nasara tana tare ku, Allah zai taimake ku. Wannan me yake karantar da mu? Cewa huɗubar Juma'a ana yin ta ne akan me? Abin da mutane suke ciki, abin da suke fuskanta. Kuskure ne a riƙa yin huɗubar Juma'a ƙwaya ɗaya duk sati. Fauƙal bariya, eh? Wannan kuskure ne. Abin da zai saka gane wannan kuskure ne shine wanda ya zuma da fauƙal bariya ya ce ma huɗu ba ce ta Mujaddid Dan Fodiyo ta game da Allahu bi rahmatihi, sai ce alar ra'as wal ayn, ƙwarai kuwa mun yadda kuma tana da fa'ida, tana da amfani, amma ina hudubar manzon Allah take? Ina hudubar Abubakar? Ina ta Umar? Ina ta Usman? Ina ta Aliyu? Ina hudubar Imam Malik? Su duba su da hudubobi? Ko duk su ba su da fa'ida? Ba amsa? Suna da su ko ba su da su? Suna da fa'ida ko ba su da fa'ida? To suna ina? Wannan yake nuna ma cewa takaitawa akan huɗu ba ɗaya ya saba ma hankali, ya saba wa shari'a, sannan ya saba ma wayewa ta rayuwa da ci gaba. Amfanin huɗubar Juma'a shine a tunatar da mutane, a wayar da kansu, a ja hankalinsu akan abin da yake damunsu. Ana wani rikici na kabilanci, liman ya magana akan rikicin kabilanci, mai musulunci ce a kansa. Lokacin azumi ya zo, a wa mutane magana ya azumi yake. Sallah ta zo, ya yanayin sallah take. Hajji ya zo, ya hajji yake. To amma kullum yana fauƙal bariya. To me za ka gane? Komai ba a ganewa. Abu na biyu kuma wani yana nuna mana cewa ita huɗu ba saƙo ne ake sama al'umma da shi. Saboda haka fahimtar malaman da ita ce mafi rinjaye cewa ana Fassara huɗuba da yare da harshen da mutane ke ji, wannan shine ya dace da manufofi na shari'a. Ka kaddara ma ana canza hudubobi, in ka je masallacin Shehu ko na Bello ko na uku, ko ka je masallacin Farfaru, ko ka je Buhari Dan Shehu, ko ka je Shek Gumi, ko ka je Abu Huraira, sai ka huɗu larabci. Idan mutum 1000 sun je, mutum nawa za su gane? Sun kai 50. To me amfaninta? Ba da amfani. Kai mutane sun ji an yi larabci, me aka ce ban mu sani ba. Saboda haka wato maqasidu shar, manufofi na shari'a suna nuna cewa huɗu ba a duk gunda kake, in ƙasar Turawa kake, in ƙasar Faransawa kake, in ƙasar waye kake, to in ka je ka yi huɗubar larabci kuma sai ka fassara da me wannan yaren da suke ji, domin saƙon ne ake so su ji, ba su ake su ji kana larabci ba. Saƙon da huɗubar take ɗauke shi shi ake so mutane su ji su fahimta. Saka muna kira ga majalisin da ke kula da harkar addini mai malfara Sarkin Musulmi ƙarƙashin mai girma waziri cewa su kalli wannan abun. Babu shakka ci gaba da haka ba taimaka ma addini ne ba, kuma mutane ba su gane komai cikin addini in ana yin haka. A zo a kalli rubuce-rubucen malamai magabata, a ga me ake nufi da huɗuba, me manufar huɗuba, ya ake yin huɗuba, a sanya a riƙa yin hudubobin da suka dace da buƙatu da yanayi da mutane suke ciki. Wannan shine zai taimakawa wato musulunci. A ina ne alƙiblar musulmi? Makka da ina? Makka. Muna masallacin da ya wuce Kaba? Bayan shi akwai wanda ya wuce na manzon Allah? Muna ganin hudubobinsu wace iri suke yi? Kullun canzawa suke yi. Me yasa ba su riƙa hudubar manzon Allah da ta Abubakar ta Umar cewa kullum ita za su yi ba? Saboda akwai mustajiddat, akwai karanta abubuwa waɗanda suke yanzu ya kamata faɗakar da mutane a kansu. Musamman yanzu kawai za ka ga an hiddo wani tsari ko application cewa duk wanda ya kaza zai samu kaza. Wajibi ne liman na Juma'a na hamsu salawat mai wa'azi ya wayar da kan mutane cewa wannan yanayi nau'i na ciniki ya yake, me matsayinsa, ya halaccinsa da makamantansu. Ku kalli yadda muke da matsaloli yanzu wanda suka cika mana ciki na zamantakewa aure. In kana so ka gane wannan, ka je kotu ta shari'ar musulunci, in ka isko kes 50, 30 na aure ne, 10 na gado ne, sauran ne na waɗansu abin da shafi bashi da sauransu. Ka je wurin malamai ka yi interview da su, ka ji kisa-kisan aure nawa aka kawo wa mai a wannan satin ko a wannan watan. Ka je wurin malaman islamiyya, ka je da mata ke koke-koke akan zamantakewa ta aure. Duk a ce ba wa mutane huɗu ba akan manufofin aure, haƙoƙan ma'aurata, zamantakewa aure, saki, komai ba a yi, kullum fauƙal bariya. Haba jama'a, gaskiya wannan abin dubawa ne, wajibi ne a duba a yi abin da zai kawo ci gaba na musulunci. Sun ma da hala hujjartu, sai manzo Allah sallallahu alaihi bayan wannan huɗuba sai ya shiga ɗakinsa. Wala bisa uddatahu fa zahara bayna dir'aini wa taqallada as-sayf. Manzon Allah ya shiga ya shirin yaƙi, ya sanya surkensa, ya ɗauki takobinsa, ya shiri. Wa alqat turasa wara zaharihi walamma ra'a ذو الرأي من الأنصار أن الأحداث استكرهوا رسول الله صلى الله عليه وسلم على الخروج لامهم. A lokacin da wato manyan mutane daga cikin mutanen Madina, al'ansar, suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiri ya fito, suka fahimci lalle fa annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ɗauki shawarar wannan matasan da.
Da suka dinga zugi cewa lalle sai an fita, kuma sai suka fahimci cewa fa wannan fa ba shine ya ra'ayin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne suka nace suka matsa. Har yanzu bayan manzon Allah ya ce haka za a yi, kuma yanzu ga ya fito ya yi shiri. Ce to abin da ya kamata shine mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mu fa wannan ra'ayi ne aka kawo, amma mun jingina ma al'amari, duk abin da kake gani ka zartar da wannan. In kana ganin mu zauna a Madina ba mu da matsala, za mu zauna a Madina. In kana ganin kuma mu fita, to sai mu fita. Wa qalu raddul amra li rasulullah sallallahu alaihi wasallam fama amara itamarna. Ya Rasulullah, duk mun yi shawara yanzu, mun ban ma al'amari, duk abin da ka ga ya kamata a yi shi za a yi. In ka ce a zauna a garin Madina, to shi kenan. In ka ce a fita, kuma za a fita. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, faƙalu ya Rasulullah, nattabi'u ra'ayaka, duk abin da ka gani ka fahimta mu a kansa za mu tafi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Faƙala ce, ma kana li nabiyyin labisa salahahu an yada'ahu hatta yahkuma Allahu bainahu wa bain a'da'ihi. Manzo Allah ce ai alƙalami ya bushe, kaddara ta riga fata, ai bai dace ga annabi ba bayan ya yi shirin yaƙi ya sa surke kuma ya dawo ya cire, ai wannan baya yiwa. Ai yanzu kawai fita za mu yi, sai Allah ya hukunci tsakaninmu da maƙiyansa. Thumma aqada al-awliya fa qala wa al-muhajirina li Mus'ab bin Umair wa al-Khazraj li Habbab bin Munzir wa al-Aws li Asad li Usayd bin Hudayr. Kawai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka ɗauki tutoci na yaƙi, sai ɗauki tuta ta almuhajirun, sai ce ina Mus'ab bin Umair, ce gashi, sai ce gata, kai ne sahibul luwa, ka riƙe wannan tuta ɗin. Ya ɗauki tuta ta al-Khazraj, ya ce ainihin Habba bin Munzir, ce gane, ce gata, kai aka ba wannan tuta ɗin. Ya ɗauki tutar al-Aus, ya ce ina Usaid bin Hudayr, ya ce labbaika ya Rasulallah, ce tuga tuta ka riƙe. Wa kharaja min al-madinati bi alf rajul. Manzo Allah sallallahu alaihi ya fita a garin Madina tare da mayaƙa mazaje mutum 1000. Mutum nawa? 1000. Mushrikai suna su nawa? Suna su 3000. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Maganan ba tana akan yawa ba ne ba ko kuma mi shirin da aka yi ba. To manzo Allah ya fitar mutum 1000, ina abubuwan hawa, ina kayan yaƙi? Malaman tarihi suka ce a lokacin Annabi sallallahu alaihi da sahabbai baki ɗaya doki ɗaya ke akwai, da shi an ka fita, doki ɗaya tal. Mushrikai suna da guda nawa? 700. Suna da sulken yaƙi. Falamma wasalu ra'as thaniya nazar alaihi salatu wasalam ila kutaibatin kabira. Manzo Allah sallallahu alaihi kan tafiya ko da suka isa wani wuri da ake ce ma Sanayya, Saniyatul Wada ko, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu gungun mayaka. Fasa'ala anha, wata runduna ta mayaka, sai manzo Allah ce wa'ancan fa? Faqila ha'ula'i khulafa Abdullah bin Ubay min al-yahud. Sai ce ai wannan rundunar da ka gani wato mutanen Abdullah bin Ubay ne, ba Yahudi, wanda suka yi haɗaka, suka yi alliance da shi, sun shirya ne su ma in ka fito su je su bi ka su taimaka ma. Faƙala, sai manzo Allah ya ce inna la nasta'inu bi kafirin ala mushrikin.
Manzala ce ai mu ba ma neman taimakon kafiri don mu yaƙi mushriki. Ai daga tafiya ɗaya ce, iban za ce ta kori yohi. Saboda haka ai duk jirgi ɗaya ya ɗauko su, saboda su koma ba mu da buƙatar taimakon su. Wa amara bi raddihim, manzo Allah ce su koma, ba mu buƙatar ko ɗaya daga cikin su. Me yasa? Li'annahu la ya'manu janibahum min haythu lahum al-yadu tuli fil khiyana. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya da aminci da gamsuwa cewa tsakaninsu da Allah za su yi. Tana yi akwai me lauje cikin naɗi. Kuna tare da sojoji suna cikinku suna kashe muku sojoji, suna cikinku suna ba da asirranku, suna cikinku suna maganganu za su raunana ku su kawo muku matsala. Me amfaninsu? Shi yasa suratul Tauba Allah ce min walau aradul khuruja la addu lahu uddatan walakin karaha Allahum bi'athahum fasabbatahum wa qila qadu ma'al qa'idin. Sai ce law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum. Saboda me? Yabghunakum alfitna wa fikum sama'una lahu. Za su shigo ne kawai su bata tafiyar ba dan ayi nasara ba. Thumma ista'arada al-jaysh faradda man istasgara. To anan kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ce to nan za a yi tantance sojojin da za su je yaƙi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kula akwai matasa 'yan bana bakwai waɗanda ko balaga ba su yi ba, amma hamasa ta sa suka fito. Sai manzo Allah ce to duk a tattaro su a kawo su, za a yi mi? Za a tantance wanda ya kamata fita shi, wanda bai kamata a fita da shi ba. To anan za mu tsaya insha Allah, za mu ji sunayen matasan nan, suwaye aka maida, suwaye kuma suka tafi, sannan kuma ya abin ya kasance. Allah ya sanya mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.